To fa, da ɗumi ta hukumar Najeriya sun danƙe biyu daga cikin ma'aikatan Binance, wannan babban manhajar ta cryptocurrency. Wannan ya biyo bayan hayewa jirgi da suka shigo cikin Najeriya basun da suka ji kishin kishin inda cewa Najeriya na shirin toshe manhajojin crypto. Har yanzu magana da nake gaya muku, suna can an ƙwace passport ɗinsu. Hukumomin Najeriya na tuhumar waɗannan kamfanonuwa na crypto da taɓarɓarewar tattalin arzikin da ke faruwa a Najeriya, kuma zubewar darajar naira a idon duniya idan ka haɗa ta da dola. Wanda kamar ta gani, Central Bank suka ce a shekara ɗaya kimanin $26 billion, dala biliyan 26 sun fita daga Najeriya. Kuma ba a san inda suka je ba, kuma ba a san daga inda suka fita ba a wannan manhaja ta Binance ta crypto.
In the case of Binance, in the last one year alone, $26 billion US has passed through Binance Nigeria from sources and users who we cannot adequately identify.
A wata majiyar ma an ce dalilin da ya sa aka kama su shine fa an buƙaci da su kawo list ɗin 'yan Najeriya da suke amfani da wannan manhaja, sun ƙi. A wata majiyar ma an ce dalilin da ya sa aka kama su shine an buƙaci da su kawo list ɗin masu amfani da wannan manhajar, ba su kawo ba. Kuma ya tabbata na da shi, domin kafin ka fara amfani da waɗannan manhajoji na crypto sai ka yi KYC. Kamar shi gani, gidan jaridar Bloomberg sun rawaito da cewa ɗaya daga cikin mai magana da yawun Baba Bola Ahmed Tinubu ya tabbatar musu da cewa hukumar Najeriya sun umarci kamfanonin telecommunication irin su MTN, Airtel da sauransu su toshe shiga manhajar crypto, wato su toshe access. Allah subhanahu wa ta'ala ya samu dace.